الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Asabar 15 ga watan Rajab, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 27 ga watan Fabrairu, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da karatu a cikin wani daɗaɗɗen littafi kuma muhimmin littafi, wanda ɗaya ne daga cikin littattafan nan shida da ake mataki da Kutubu Sitta, wato littafin Sunanu Ibn Majah, wanda shine na shidda a cikin jerin waɗannan littattafan shidda da ake mataki da Kutubu Sitta. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora a cikin karatunmu.
Amin.
Gabanin fara karatu, ina so in gabatar da sanarwa cewa ci gaba da karatunmu ko kuma muhadararmu ta jana'izar aƙidar 'yan kogo ko za mu sake haɗewa nan misalin ƙarfe 4:30 a ranar Laraba, kamar yadda muka gabatar a satin da ya gabata. Sa'annan muna nan mun fara shirye-shirye kan wannan watan na Ramadana wanda muke fuskanta, kuma a kullum yake daɗa zuruwa kusa.
Da haka muna buƙatar addu'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon kammala dukkanin shirye-shiryenmu, ko ba mu ikon gabatar da tafsirin in ya samu na da rabon gani.
Amin.
Yau za mu tashi babi na 9, wanda malai mataki kamar haka: babun fil imani, babi da ke magana a cikin sha'ani imani. Muna ji ana ta faɗin kalmar imani, wadda kalma ce mai girma cikin musulunci, amma ba mamaki da yawa daga cikinmu ba su haƙaƙe abin da take nufi ba. To kalmar imani a gundarin lugar Larabci tana nufin at-tasdiq, wato gaskatawa. Idan ka gaskata ga labari, to ka yi imani da wannan labarin ga lugga ta Larabci. Amma ga harshe na shari'a ma'anar ta zarce haka. Ga lugga ta shari'a ma'anar imani ta zarce haka. Ma'anar imani ga lugga ta shari'a shine na farko ka gaskata Allah, ka san da cewa Allah yana nan bai da farko ko bai da ƙarshe. Sannan shine mahalicci, shi ya halicci dukkanin halittu. Sannan cikin rahama ta ce muke rayuwa ga baki ɗaya. Wannan zai saba ma aƙidar Yahudu wadda yau suka yaƙi ƙwaƙwalwarmu suke so su ɗora mu a kanta. Aƙida ta babu Allah gaba ɗaya ko? Ko menene is by nature, wadda sun yi zurfi wajen ƙoƙarin yaɗa wannan aƙidar. Akwai abin da suke kira theory of steady state. To wannan theory of steady state ɗin ka tabbatar da ƙarya ne. Allah shi ne mahalicci, shi bai da mahalicci, ba wanda ya halicce shi ko ba a haife shi ba, sa'an nan bai haihuwa. Dukkanin wani abu da ya wajaba ɗan adam ya sani kuma ya gaskata ga Ubangiji ne ya shigo ƙarƙashin imani da Allah. Sa'an nan ya yi imani da manzannin Allah, bi ma'ana ya gaskata su. Manzannin Allah tun daga Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wanda annabin Allah ne, zuwa ga Annabi Nuhu wanda shi aka fara aikowa, har zuwa ga manzo na ƙarshe da Allah ya aiko shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sa'annan tun da kana cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to za ka yi imani da cewa za ka bauta ma Allah ne da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka bauta ma Allah da karantarwa wani daga cikin annabawa ba. Don haka ba za ka bauta ma Allah da karantarwa Annabi Nuhu ba. Ba za ka bauta ma Allah da karantarwa Annabi Ibrahim ko Annabi Musa ko Annabi Isa ko wani daga cikin annabawa ba. A'a, za ka bauta mai ne da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ka tabbatar da cewa Allah ya aiko Annabi Muhammad ne zuwa ga duniya ga baki ɗaya, domin ya fitar da ita daga cikin duhu zuwa haske, ya fitar da ita daga ɓata zuwa shari'a.
Sa'an nan kai imani da mala'iku, mala'ikun Allah, cewa Allah yana da mala'iku waɗanda yake aikowa, wanda a shekarun baya da suka wuce, ƙarnin da ya wuce, ƙasashen Yahudu sun haɗa kai da wasu jami'o'i daga cikin jami'o'in ƙasashen Larabawa, sun kwashi ɗalibai sun je da su sai brainwashing nasu, ana so a taɓa imaninsu. Sai aka sa suka warware imanin da suka yi da mala'iku, suka fara tunanin babu mala'iku. Idan an ce akwai mala'iku waɗanda aka wakkala da ruwan sama waɗanda suke saukowa da su, sai su ce a'a, ai ruwan sama abin da ke saukowa da su is force of gravity. Wannan force of gravity shi ake nufi da waɗannan mala'ikun. Akwai universal forces waɗanda sun haɗa da force of gravity, electrical forces, magnetic force da kuma electromagnetic force. Suka ce waɗannan forces guda huɗu, in ka ji ana maganar mala'iku a cikin ƙur'ani ko cikin hadisai, su ake nufi. Don haka suka yi musu na mala'iku ga baki ɗaya, kuma suka rubuta littattafai na tafsir, suka fassara ƙur'ani da irin wannan barkatacciyar fahimta. Don haka su ba su yi imani da mala'iku ba. To a wannan lokacin malamai zarata na musulunci suka tashi suka yi ta mayan musu da raddi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki gaskiya akan ƙarya, fahimtar su bata yaɗu yadda suke nufi ba. Bayan kashe biliyoyin daloli, amma ta ƙi yaɗuwa. A ɗayan ɓangaren suka ci gaba da ƙoƙarin yaɗa wannan aƙidar. Har yau idan ka shiga cikin manya-manyan kundaye game da addinin musulunci a ƙasar Amerika, za ka ga suna girmama waɗannan littattafan da waɗannan malaman da rubuce-rubucensu, suna nuna cewa fahimta ce mai kyau ta musulunci. Dama a haka aka gurɓata addinin Kiristiyaniti, to ta haka ne ake son kuma a gurɓata addinin musulunci. Amma wa ya aballahu illa an yutimma nurahu, Allah bai ba su wannan ikon ba. Suka dawo ta ɗayan ɓangaren, duk ƙasar da ta yadda musulmin da suka yadda da irin waɗannan fahimtocin, aka riƙa azurta su, waɗanda ba su yadda ba kuma aka riƙa azabtar da su. Munan Najeriya, musulmin Northern Najeriya, duk da yake muna da namu matsalolin, to amma idan za ka yi ranking a duniya, muna daga cikin musulmi mafi riƙo da musulunci a faɗin duniya gaba ɗaya. Sa'an nan abin da kullum nake farin ciki a kai, wanda ko rayuwata ta ɓaci nake farin ciki da shi, shine ko a Northern Najeriya ko musulmin jihata ta Sokoto suna cikin musulmi mafi riƙo da addinin Allah. Don haka ina matuƙar farin ciki da haka, domin wallahi ina son wannan jihar ta wata Sokoto da Allah zai danƙa min alherin duniya, to da rabon da zan wasga in bashe shi jihar Sokoto, wallahi da ƙasar Amerika, ƙasar Ingila, ƙasar Germany da sauransu sai sun yi gure a ce sun zama ko da Sokoto South ne. Don haka yana ƙara roƙo ga Ubangiji, Allah ya ƙara azurta mana wannan jihar tamu ta Sokoto. Allah ya ƙara tabbatar muna addinin musulunci a wannan jihar ta Sokoto da sauran jihohin Najeriya da sauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya. To kun ga ɓangaren imani da mala'iku kenan. To bancin imani da mala'iku, sa'an nan akwai imani da littattafan da Allah ya saukar. Kai imani da cewa ƙur'ani littafin Allah ne.
Allah ya saukar da shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam domin ya karantar da duniya. Sa'annan ka yi imani da Allah ya saukar ma sauran manzanni littattafai. Sai dai idan kai imani da littattafan manzanni da suka wuce, to amma imanin kai tsaye da cewa ba a aiki da shari'o'in da ke ciki, an shafe su, ƙur'ani kurum ake aiki da shi.
Na'am.
Domin abin takaici, akwai musulmin wasu ɓangarora na duniya da har yau ba su san cewa ba a aiki da littafin Bible ba. Don haka su suna ganin idan suka yi aiki da littafin wani addini, to ai dukka dai Allah ya saukar da su. To waɗannan shari'o'i ne da an shafe su. Sannan illa ta biyu, shari'o'i ne waɗanda Allah bai alƙawalin ya tsare abin da ke cikin waɗannan littattafan ba. Don haka an caccanje littattafan, an sa ra'ayoya daban-daban, wanda su Kirista da kansu sun faɗi haka ko?
Na'am.
Sun ce akwai ƙare-ƙare da rage-rage da aka yi a cikin Bible. Akwai Awake Magazine da ta buga cewa there are about 50,000 errors in the Bible.
Na'am.
Akwai kuri 50,000 a cikin Bible. The most dangerous book on earth is Bible, therefore keep it under lock and key. So wannan yana karantar da mu littafin Bible ɗin su daga kansu, from the horse mouth, cewa da kansu sun tabbatar da akwai kurakurai ciki. Sannan akan yi meeting idan an ga wata kalma wadda bata yi musu daɗi ba a canza ta ko? Akwai kalmar begotten son, Jesus is the begotten son of God. Suka ce wannan kalmar ta begotten kalma ce mai muni, bai kamata a jingina ta ga Jesus ba. Don haka aka samu Kirista from different denominations, daga ƙungiyoyi da ɗariƙoƙin Kirista daban-daban, suka zauna suka yi meeting suka cire ta daga cikin Bible. To irin wannan shine ake so awa musulunci a yau. Mu dawo mu duba, mu zauna, mu riƙa ciccire abubuwa cikin musulunci. To sai aka fara da hadisi, a ciccire wasu hadisai, a ciccire wasu abubuwa cikin hadisai. Idan ka gama rena annabi, kana ciccire magangantuttuka cikin hadisai shi, sa'an nan kuma sai a dawo da kai cikin Ƙur'ani, sai kuma ka dawo cikin Ƙur'ani ka ciccire wasu abubuwa. Don shi ne Muhammad Shaharur da ya gawusta, kuka ji ya ce ƙur'anin ma akwai tatsuniyoyin da annabi ya ƙara ciki ko?
Na'am.
Waɗanda su ya saba suna da alkitabu. Annabi shi ya ƙirƙiro waɗannan ƙarerayin ya sa su cikin ƙur'ani kamar yadda yake faɗi. So wanda ya irin wannan fahimta ya walwala imanin shi. Yinin kiyama bai da wani alƙawali na rahama Ubangiji. To yana daga cikin fitintunnun zamani fa. Nan gaba irin waɗannan fitintunnun wallahi za su yaɗu. Waɗannan fitintunnun wallahi za su girma. Za su kai wata makura wadda baka zato. Har sai an waye gari musulmin ma yana musu, yana shakku ga addinin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fitanan, za a wayi gari cikin wasu fitinoni, fitintinu, ka kita illailil muslimi, kamar wani yankin dare mai duhu. Ya ce yusbihu rajulu mu'minan, mutum ya wayi gari yana mumini, amma mi wayumsi kafiran, ya kai marice yana kafiri. Wayumsi mu'minan, sannan ya yo marice yana mumini, wayusbihu kafiran, ya wayi gari yana kafiri. Ya bi dinahu bi ardin min duniya, yana sayar da addini ne da wani ɗan tamani na duniya.
Kare.
Za a kai irin wannan lokacin. Ɗalibi ne fa ya zo na tambaya, ka san inda aka dosa. Wai malami ne hukuncin mutum yana karatun ƙur'ani ya gaji sai ya yi filo da ƙur'anin? Ya ce ai wannan ba ko sai ai tambaya ba, a'a shi so yake a bashi hadisi. Ni ce yanzu sai an baka hadisi ma har kan wannan matsalar. Ya ce ku ka shiga uku. In dai har wannan matsalar sai an baka hadisi, kai koda da hankalinka, ai shi bai aiki da hankali sam. Ni ce a'a, ni ce mu muna aiki da shari'a, nassi, sannan da hankali.
Na'am.
Tare muke tafiya da su. Akwai waɗanda suka ce da hankali ɗaya suke aiki, ba su aiki da nassi.
Akwai wanda suka ce da nassi ɗaya suka aiki, ba su aiki da hankali. To mu da biyu muke aiki. Sai dai mun ce nassi shine gaba, hankali shine biye, annabi shine Allah shine gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam mun sa shi gaba, sannan hankalin mu ya biyo baya ko? Mun yadda annabi ya fi mu hankali, don haka shi muka sa gaba, sannan mu hankalin mu ya biyo. So ku lura da inda aka nufa. Wani ai ni Malam Bashir ɗin nan ba ni so ne. Menene dalili? Wai ya ce ƙwallo haramun ce. Na ce yanzu a cikin birnin Sokoto har an cimma lokacin da za a ce ƙwallo haramun ce ma har a tsaya ana wani jayayya. Ya ce ai sai dai ka je ka yi ƙwallonka, amma ka dai san haramun ne kake yi, sai ka lissafa shi min sayya a cika cikin miyagun ayyukan da kake aikatawa. Ka sa haramun ne kuma ka miƙa. Amma mafi sharri shine kana aikata laifi kuma ka yi musun cewa haramun ne. To kada ka yi tsammanin Allah ya gafarta ma wannan laifin. Kada ka yi zato kana musu na shari'ar Allah sannan ka ce kana zaton samun rahamar Allah. Wallahi kada ka yi zato, domin kafirci ne. Mutum zai yarda ya bar addini, 'yan magana kalila wadda bai ɗauke ta bakin komai ba, amma kuma sai ta fitar da shi addini. Ai magana cewa ƙwallo haramun ce ya kamata ma a ce ta kai ijima'i, kowa ya san da haka. Ba ɗabi'a ce ta mutanen kirki ba. Idan ƙwallon sunna ce, tunda ba haramun ba ce, sai su faɗa mana wani position Abubakar As-Siddiqul Akbar ke bugawa. Sai su faɗa mana position na Sayyidina Umar, sannan su faɗa mana Imamu Malik gola ne ko striker ne. So kun gani. To kai imani da littattafa Allah ga baki ɗaya, sannan kai imani da babu littafin da ake aiki da shi face Alƙur'ani. Shi ko Alƙur'ani da kanshi shi ya faɗi, ya ce inna ƙur'ani da kanshi shi ya faɗi, ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi aka saukan ma Alƙur'anin, sannan kuma shi ke bayanin abin da ke cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mun saukan maka da Alƙur'ani da littafi litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, domin ka bayyana ma mutane abin da aka saukan musu. To annabi shine mufassirul awwal, mai fassara na farko, shi ke fassara mana abin da ke cikin Ƙur'ani. Ƙur'ani zance ne mai nauyi, yana da wahalar fahimta haka kurum. Don shi na Allah ya suranta shi ya ce ƙaulan sakila, zance wanda yake mai nauyi. Littafin ka na chemistry da na physics ba ɗaukowa kawai kai ta karatu ba ko? Sai ka je kai primary school, kai secondary school, kai jami'a, ana ta karantar da kai, ko ba haka yake ba? Ko zaune kai ka ɗauko anatomy kawai ka duba sai ka zama likita, gobe ka buɗe asibiti private clinic aka yi ta kama maka mara lafiya kana fiɗa. Ai littattafai ne kuma turanci ne, sai ka je ka koyi turancin ka zo ka karanta. Amma ka yadda ga na boko sai an koya maka. Ba za ka tuka jirgin sama ba sai ka je ka yi makarantar aviation, an zo an koyar da kai da practical da kome da theory da kome, ko? Ko ba haka yake ba? To me yasa shi Alqur'ani ka ran mishi kake zaton cewa a gaban za ka buɗa shi kawai ka buɗa kai ta fahimta taka ta kanka? In Allah na so haka sai Allah ya saukar da Qur'anin bisa duwar wasu gari ya waye, safiya ta waye, kowa ya tsinci nashi kofi. Sai Allah ya saukar da shi ta wani manzo, ko ba a saukar mai shi jumlatan wahida ba, sai aka karanta aka saukar da shi a hankali a hankali, da duk aka saukar da aya ya yi mutane bayanin ga abin da take nufi, a saukar ya bayanin abin da take nufi. Rayuwar shi ga baki ɗaya ma Ƙur'ani ce. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Don haka rayuwar annabi abin koyi ce. Wallahi ba za ka iya fahimta Ƙur'ani ba sai ka koma ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu sun ce annabi fanko ne.
Kawai ka buɗe fakitin ka ɗebe abin da ke ciki ka watsar da fankon. Shi kawai an aiko shi da ƙur'ani, kawai ya baka ƙur'ani ka yi watsi da shi. A'a, ba haka annabi yake ba. Ba za ka iya fahimta ƙur'anin ba sai da shi. Shi ya wasiɗa tsakaninka da Allah. Shi ne kake cewa ashhadu an la ilaha illallah. Idan kai shiru baka zama mumini ba, sai ka ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Don haka kalmar ka ta shahada ka ce Allah za ka bauta ma, sannan za ka bauta ma Allah ne bisa ga karantarwar annabi. Ina ake samun karantarwar annabi? Duk duniya ba wanda ke musun cikin hadisai ake samun karantarwar annabi. Don haka sai ka yi aiki da hadisai. Wannan mutanen orientalist waɗanda ba ma musulmi ba ne, aƙidar su ba aƙidar musulunci ba ce, waɗanda suka shigo domin su rusa mana hadisai, su rusa mana ƙur'ani, wallahi sai ka ba su baya. Su Subuhi ne, su wane ne, su Margoliouth ne, su wane ne, wallahi sai ka ba su baya. Sai ka koma ma abin da ke cikin littattafan nan. Suna nan suna da awar shekara 1400 da suka wuce har zuwa yau duka malaman musulunci ba su iya komai ba, duka banza ne, yofi ne. Su Imamu Malik duka banza ne da yofi. Su Ibnu Hajarin duka banza ne da yofi. Su Dan Fodiyo duka banza ne da yofi. Su ne suka iya, su suka san Allah, su suka san yadda ya kamata a bauta ma Allah, su suka san Qur'ani. Kuma waɗanda suka san Qur'anin ko sallah ba su yi, ba su azumi. Da azumi da rana mutum ya ɗibi ruwa ne ya sha, bai sallah bai azumi. Wasunsu suna can sun mutu ba ko musulmi ba, suna ikirarin su ba musulmi ba ne, amma kuma kai kana ganin fahimtar su wai tafi maka fahimtar dukkanin malaman musulunci. Shi Allah bai iya musulmin ƙwarai ba tun zamanin shekara 1400 da suka wuce, barkata ce ake ma Allah, sai yau Allah ya kawo kafuri wanda bai yadda da Allah ba, bai yadda da annabi ba, shi zai wanke mana shari'an mai gwada mana hanya. Sanana na biyan kuɗi idan aka samu malami wani mai baki wanda ke iya fitowa ya jar'a ya kama faɗi waɗannan maganganun, a bashi kuɗi, a bashi menene, ya fito yana yaɗa irin waɗannan fahimtocin. Sannan don su samu mutane sai suka laɓa wani wuri, sai a laɓa da son Ahlul Baiti ko? Kaga sai yan shi'a su ce namu kuke ku zo, su ma yan shi'ar su koma don ba su karatu ne. Hadisanmu da ake roshewa cikin littattafanmu, cikin littattafansu ma ana roshewa. Da yawan hadisan da aka roshe cikin littattafanmu akwai su cikin littattafansu. Sannan ma wasu na cikin littattafansu ma sun fi muni. Ko da ga irin fassara wannan ta banza aka yi, domin mu hadisanmu ba su da muni. To fassara banza ma a yi ta wadda za a juya nassi, to nasu hadisan su adda muni. Mu namu hadisan farantacci ne. So dole ka yi imani da littafan Allah, sannan ka san da cewa da Ƙur'ani ake aiki. Kada wani ya zo maka nan gaba ya juye ya cire ka daga Alƙur'ani. Sannan ka yi imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau daga wurin Allah take. Ka gaskata cewa ƙaddara mai kyau da mara kyau daga wurin Allah take. An fahimta? Ƙaddara mai kyau da mara kyau daga wurin Allah take. Wanda ke ganin ba Allah ke ƙaddarta al'amura ba, Allah ma bai sa abin da zai faru ba sai in ya faru, to wannan baya bisa aƙida ta sunna, ko bai bisa karantar annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya karantar da babu abin da ke faruwa ga cikin duniya face in Allah ya hukunta. In ka samu ka san da cewa Allah ne ya baka, in ka rasa ka san da cewa Allah ne ya hana maka. In kai ciyo ka san Allah ya kawo maka ciyon, in ka samu lafiya ka san Allah ya baka lafiya. Wani a'a, in ka samu kai dubara ka ta baka, in ka rasa kuma rashin dabara ka yasa ka rasa. Ba haka suke faɗi ba. Akwai masu aƙidar ba da waɗanda sai abu ya faru sannan Allah ka sanin ma zai faruwa. To kada ka shiga cikin masu irin waɗannan miyagun aƙidodin. Ina fatar an fahimci wannan. Sa'an nan Ka san da cewa gaskiya ne yinin kiyama, tun daga mutuwa har zuwa kabari, har a tayar da kai daga kabari da sauransu. Shi fa wani dukkanin sahabban da suka zo da bayani akan kabari, malaman da suka gadi ilimi ga sahabbai, tabi'ai suka kwafa ga hannunsu, tafiya ta kawo har aka cin musu dan Fodiyo suka yi rubuce-rubuce, suka yi bayanin azabar kabari, har aka kawo yau, duka ɗauka kai ba su da hankali. Wai shi abin da ya sa bai yarda da azabar kabari ba, idan aka ce za a yi azabar kabari, ai akwai wanda wuta ta ƙone ba a sa shi kabari ba, ai akwai wanda kifi ya cinye, akwai wanda wata dabba ta cinye, to shi ya za a yi mishi tashi azabar kabari? Kai babu kabari. Wannan tunani ne shi shikenan ya tunani hankali ke gare shi da wannan barkatattar ƙwaƙwalwa tashi, shi hankali ke gare shi. Wannan hankalin namu, ordinary hankali, ya faɗa mana waje irin ilimi ne na duniya ke dogara da irin wannan hankalin namu. Yau ko ilimin kimiyya gashi ne, in an dogara ga irin wannan hankalin namu ana kera mota ko ana kera jirgin sama? Akwai wani malamin kimiyya wanda ake kira Stephen Hawking. A wuraren shekara ta 1989 ya rubuta wani littafi, The History of Time, wanda Turawan suka yi ta saye shi a best-selling book wannan shekarar. Amma ko karanta bai iya fahimtar abin da ake nufi, saboda abin ya wuce hankalinka na wannan hankalin, gundarin hankalin. To Stephen Hawking ya wuce hankalinka, ina ga ubangijin Stephen Hawking? Ko ina ga farfesan farfesoshi Annabi Muhammad? Don haka littafin sai su sayi su kasa gane mi ake nufi. A fitar da wani graph na a zana wani can, a zana wannan nan, iyaka sai kallo kaga ana zane-zane. Daga ƙarshe ce to ya cimma wani ra'ayi wanda dole kowa ya imani da shi. Ya ce wannan ra'ayin shine lokaci ma halitta shi aka yi, an yi sa'ad da babu lokaci, babu yanzu, babu ɗazu, babu in an jima, babu jiya, babu shekaran jiya, babu gobe, yanzu ma babu ta. Albert Einstein baya-baya gabani wannan lokacin ya ce ya zo da theory of relativity. Ya ce akwai inda Allah zai ɗauka kai kai ka ya aji ka. Idan aka aji ka wannan lokacin, ka ɗai ci abinci ka gama ci abinci, ka ɗauki cokali ka ci abinci ka gama ci abinci, ko da za ka dawo duniyanmu an shekara 360. Jikokin jikokinka za ka iskiwa, kuma kai har iya gaskiyar ka 'yan mintota ka yi, kuma su ka ji kai, amma kuma an yi wannan. Ya ce da haka time is relative. Wannan yana daidai da tafiya ta hankali ordinary mutum. To ya za ka sa ordinary hankali kawai na wannan na tunanin ko barkataccen tunani ka yi da hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam don karan mu Annabi, karan mu malaman musulunci? Allah dai ya sauwaka. So wannan ra'ayi ne na orientalist. Za a kwashi Yahudawa da wasu daga cikin Larabawa a je a kai su ƙasashen Turai, sai ya ɗan yi karatu nai a jami'a, ya ɗan samu ɗan ilimin shi, sai a kwashe shi ai da shi Germany ko Faransa ko wani wuri, sai a je a wanke mai ƙwaƙwalwa, a cusa mai irin waɗannan fahimtocin, sai ya dawo. Idan ya dawo kuma sai a bashi kuɗi, a bashi damammaki, sai kaka sai ya zo ya ta yaɗa abin da yake son yaɗawa. Da ya rubuta littafi, ba sai ya nemi ya bara a buga mai littafin ba, kawai turawa zai yi, sai a bugo mai kwafi miliyan 1, kwafi 500,000 a turo mai. Sai ya zo ta yaɗa wannan ɓarnat, ya zo ta yaɗa wannan ɓarnat. Cikin musulmi akwai waɗanda ba su da ilimi, makin kuma su abin da ya kamata ga mara ilimi ya kama kai ne. A'a, da ganin baƙo fahimta sai su jefa kansu. Yadda ka san siyasa haka suka ɗauki addini. Da ganin sabon fati bai san manufar fatin ba zai faɗa ko ya ta faɗa, ya ta kufan baki. Su wallahi haka sun kamar da addinin. Faɗa ake da addini dare da rana.
Wallahi ba da wannan shi zai ƙara nuna maka musulunci addinin Allah ne. Da ba addinin Allah ba ne, da tuni an kai shi ƙasa. Ana shigo mai ta kowace ɓangare. Shi ko annabi ya ba mu labarin dukkanin waɗannan abubuwan, ya ce du'atun ala abwabi jahannam, makiraya ne za a samu su Magolios da almajiransu, ala abwabi jahannam, akan kofofin jahannama. Yace man ajabahum ilaiha, wanda duk ya karɓa musu zuwa ga wannan kiran da suke yi, qazafuhu fiha, za su jefa shi cikin wannan wutar. Wani sahabi ya ce ya Rasulullahi sifhum lana, siffanta mana su. Yace hum qaumin min jildatina yatakallamuna bi alsinatina. Yace mutane ne masu irin fatan mu, sa'an nan suna zance da irin harussan mu. Da ka amsa musu za su jefa ka cikin wannan wutar. Don haka a shari'a duka sai ka kewaye wannan, sa'an nan ne ka yi abin da ake kira imani. Sannan a gurin malaman suna imani yana ƙaruwa yana raguwa. Idan ka aikata ayyuka na alkhairi imanin zai ƙaru. Idan ka aikata ayyuka na shari kuma imanin zai ragu. Yazidu bi ziyaratil a'mali, yana ƙaruwa da ƙaruwar ayyuka, sa'annan yana raguwa da raguwar ayyuka. An gane? Sa'annan wajen malaman sunna, wanda duk yayi imani ya mutu da imanin zai shiga aljanna. Ko da ko ya shiga wuta, Allah ba zai dawamar da shi cikin wuta ba, zai fitar da shi daga wannan wutar ya kai shi aljanna. An fahimci wannan? Sa'an nan a wurin malaman sunna, sabo bai walwala imani. Sabo bai walwala imani. Kamar yadda aiki alkhairi in babu imanin, don ka aikata aiki alkhairi kan yana mayar da kai mumini. Don ka yi sadaka sai ka zan mumini. Kafiri in yi sallah shi ke na zan mumini. To kamar haka ne in musulmi ya aikata sabo bai zama kafiri ba. Inda aka samu khawarij suka ce sahibul kabira, suka ce kafirun. Da ka aikata wani laifi wanda aka kabira, wani babban laifi, to ka zama kafiri. Su a gurinsu da ka aikata laifi babba ka zama kafiri, da ka sha giya ka zama kafiri, kuma ka zama kafiri wanda ake dawwamarwa a cikin wuta, mukhallidun finnari, mai dawwama cikin wuta, wanda ke dawwama cikin wuta. Mu'tazila suka ce a'a, ba haka nan labari yake ba. Idan mumini ya sha giya to la yuqalu lahu mu'minun, ba a ce mai mumini, bai imani ba. Wala kafirun, ko ba a ce mai kafiri, bai zama kafiri ba. Shi dai bai yi imani ba, kuma shi bai zama kafiri ba. Don haka shi yana tsakanin manzilatun baina manzilatayn, wani masauki tsakanin masauki biyu. Shi dai ya bar musulunci ko bai shiga kafirci ba. In musulmi yanzu da kayi ƙarya shikenan kai ba musulmi kake ba, ba ka baro imani, sannan kuma kai baka zama kafiri ba, kana wani tsakiya. Da haka yana maganan musulmi ba da muminai ba da kai ake magana ba. Wannan Muhammad Shahrur ai anan na yake magana, yace to ya Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, to yana magana ne kan waɗanda ba su ƙarya, ba su mi, ba su mi, ba su mi. Don haka in ka san kana ƙarya ko an ce ai sallah kai zaman nan ka ba sai ka yi sallah ba, ba da kai ake ba, ba sai ka yi azumi ba, ba sai ka yi zakka ba. Kuma shi ga tashi fahimta kuma sai jawo fahimtar murji'a ya yi mixing, kuma Allah zai saka aljanna lafiya lau. Amma su mu'tazila sai sun ka ce mi, sun ka ce yuqalu lahu fasiqun, mai irin wannan fahimtar fasiki ake kira ne, shi ba mumini ne ba ne, ba kafiri ba ne, fasiki ne. Da haka fasiki ba musulmi na ba, ya fita cikin musulunci. Kuma mukhallidun finnari, kuma shi mai dawwama ne cikin wuta. Murji'a suka ce a kai, abinda ɗaya ake so ci kai imani. In kai imani je ka sha giya, je ka yi zina, je ka yi kashin kai, je ka yi ɓarnar da duk za ka yi, kuma gobe kiyama da an tashi shiga aljanna ka faɗa ka faɗa da kai da Annabi Muhammad za ku shiga. Shi Allah duka waɗannan ayyukan ba su yake nema ba. In ka ga dama ka yi, in baka ga dama ba ka bari. Shi an liberal Islam. To suna suke cewa ai imani cikin zuciya yake. Sai musulmi sun ka riƙa kwafi, sai ka ji da ai mai magana ce to ai imani cikin zuciya yake.
Ka samu mutum yana saɓon Allah, kai mai magana ce ai imani cikin zuciya yake. Wannan aƙida ce ta ɓatacci. Karnukan wuta ne. ‘Yan wuta ke da wannan fahimtar. In kai magana inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum, sai su shiru. Ai cikon hadisin fa wa a'malikum. Allah yana dubin abin da ke cikin zuciyarka kuma yana dibin aikinka, biyu yake dibi. Imani ya haɗa abubuwan nan. Al-imanu qawlun wa fi'lun wa i'tiqadun. Imani asali ne cikin zuciya yake farawa. Ka ji cewa dukkanin abubuwan da musulunci ya tabbatar ka tabbatar da su. Babu macancancin bauta face Allah, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne. Ka ji ka gaskata haka, ka yarda da haka. To idan ka yi haka kurum baka zama mumini ba, sai ka yi na biyu. Na biyu shine sai ka furta, ka ce na yi imanin, kai kalmar shahada ko? In kai kalmar shahada kuma abin bai tsaya nan ba. Na uku kuma sai gabanka su yi aiki na kalmar shahada. Ya zan kowane ɓangare naka ya yi nashi aiki na imani. Don haka imani ana samu ne cikin komi. Shi yasa Annabi ya kasa shi zuwa kashi 70 da wani abu. Kamar yadda za mu zo cikin hadisi, ya ce imani ya reshe 70 da wani abu ne. Kuma za ka ji cikin rassa imanin ana sa hadda ayyuka waɗannan da gaɓɓai ke yi. Za a sa ayyuka waɗanda gaɓɓai ke yi, a ce sallah tana cikin imani, kaza na cikin imani, kaza na cikin imani, kaza na cikin imani. Akwai ayyuka na qulub, akwai ayyuka na gaɓɓai, akwai ayyuka na baki, dukkanin suna cikin imani. Kuma duk wanda ka aikata cikinsu imanin ka zai ƙaru, duk wanda ka bari cikinsu imanin ka zai ragu. Sannan mu malaman a wurin Ahlus sunna imanin daban-daban na, mataki daban-daban na, yawa ne daban-daban ne. Yawan imanin wannan ba shi ai yawan imanin wannan ba. Wasu aƙidu na ɓata sun cewa imani guda ne. Suka ce ka tai gidan giya ka samu wanda fi kowa zama ɗan giya tatir, imani ne yawa ne guda da na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga daga ji wannan kasan ɓata ce. Imamul Bukhari ne ya kawo wanda ya ce baka cewa imanin ka guda da Jibrilu ai. Baka cewa imanin ka guda da Jibril. Ashe imanin wani ya fi na wani yawa. In haka ne ashe imani yana karuwa yana raguwa kenan. Sannan ko kai akwai lokacin da zaka je imanin ka yafi ƙarfi. Akwai sanda zaka jin yaya rauni. Kai da kanka akwai sanda zaka jin cewa yau kafi imani. Sai ka je ka yi tuntuɓe, ko da ka diba sai ka ga kaya tuntuɓe da bandur 5 ko 6 na 'yan naira 1000. Ka ɗauke su ka ga cewa kada ka ci su Allah ya kama ka, sai ka kai masallaci ko? A yi sanarwa a ga mai su a bashi abin shi. Radda imanin ya yi lo kuma sai ka yi tuntuɓe da naira 500. Ga mai ita ce yana ci giya, za ka duka sannu sannu ka ɗauke ka sa cikin aljihu. Don haka imani yana ƙaruwa yana raguwa. An fahimci wannan? Don haka babu imani dai babi ne mai faɗi. Malamai su yi maganganu da yawa ciki. Sannan da yawan mutane sun ɓace cikin babin imani. Da yawa sun shiga wuta cikin babin imani. Ko mafi yawancin ƙungiyoyin ɓata sun samu asali ne tun daga tushen babi na imani. Shi ne abu na farko. Don mutum duk ya ji cewa ya gaskata Allah cikin zuciya ta, in bai fito ya furuci ba aikin banza ne. An gane wannan? Mutanen Madina sun yi alƙawalin za su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma za su ɗauke shi su kai shi garinsu, ya zauna tare da mutanen garinsu, ya koyar da su musulunci, kuma sun yarda garinsu na Madina ya zama capital na musulunci na farko. Su raba Annabi daga garin Makka inda ake cutar da shi da sahabbai ne. Shi na suka sa alƙawali ga inda za su haɗu da Annabi su yi wannan mubaya'ar. Sun haɗu su yi wannan mubaya'ar, sai wani ya miƙe cikinsu.
Ya ce, ya ku mutanen Madina, ya ce ba mu taru ba nan faface mun tabbatar da cewa wannan bawan Allah da kuke gani manzon Allah ne. Mun dusan manzon Allah ne. To amma ya za a yi mu ɗauki aradu ba ganwo? Ya za a yi mu ɗauke shi mu kai shi garinmu? Idan muka yi haka, Larabawa ga baki ɗaya za su haɗe mana kansu. In sun haɗe mana kansu, ya za a yi mu kuɓuta? Don haka mu sake tunani, mutanen Madina, kada mu ɗauke shi mu kai shi garinmu ya zama mana fitina can, a zo a yaƙe mu, a halaka mu. Ku bar shi, in har Allah ya sa ya zauna garin Makka ya samu nasara, to dama ya san mun yi imani da shi, sai mu bi shi, shikenan a ta tafiya. In ko ba a samu nasara ba, kun ga dai jininmu bai zuba, muna can zaune garinmu, muna nomanmu, muna al'amuranmu. Ai kun ga ya faɗi, ya ce tabbas sun san manzo Allah ne. To amma wannan ya isa a ce ya imani? Wannan ya isa a ce mai imani? Kun ga wanga bai isa a ce imani ba ne ko? Mutanen Madina suka ce tam, suka miƙe suka ce, wallahi ƙarya ka kai, mun tabbatar da manzon Allah ne, kuma mun yi niyyar mu ɗauki aradun ba gamu, za mu kai shi garinmu, duk abin da ya faru gare shi ya faru gare mu. Za mu sa takubbanmu da rayukanmu mu kare shi har sai Allah ya ɗaukaka shari'an nan tashi. Don haka suka yi ma annabi mubaya'a, suka je da shi garin Madina. Ku kalla ku gani, Herakal sarkin Rum sai da tabbatar da Annabi Muhammad manzon Allah ne. Ya ce ya zo duko ta kunna Abu Sufyan, ya ce wallahi in labarin da ka bani gaskiya ne, wannan Muhammadu ɗaya addinin shi gaskiya ne, zai mallaki bagiran kafafuwa na waɗannan. Amma malamai suka ce wannan bai isa ya zama imani ba sai an samu tabbacin imanin. Najashi sai da ya kalmar shahada kuma ya aiki aiki na musulunci, sannan malamai sun ka tabbatar da musulmi ne. An fahimci wannan? Don haka dai babin imani babi ne mai faɗi. Shi yasa na tsaya na yi wannan gabatarwar ga babin domin mutane su fahimci abin da ake nufi, kuma ta nan ne ake so a hudo muna a lalata mana musulunci. Don haka yan kunne ya ji, to ina fatar jiki ya tsira. Allah ya taimake mu. A tawa nuskar za mu tashi ne kan hadisi na 57. Mala ya ce haddasa Ali ibn Muhammad at-Tanafisi, sana Waki'un, sana Sufyan, an Sahal ibn Abi Salih, an Suhail ibn Abi Salih, an Abdullah ibn Dinarin, an Abi Salih, an Abi Huraira قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وستون أو 70 بابا، أدناها إماطة الأذى عن الطريق، وأرفعها قول لا إله إلا الله، والحياء شعبة من الإيمان. ما لتي حدثنا علي بن محمد الطنافسي، ya ce babban malamin hadisi wanda ne karatu a gurin shi shine al-Imam Ali ibn Muhammad bin Ishaq at-Tanafisi, wanda ake ma alkunya da Abu Muhammad. Wannan babban malamin ya ba mu hadisi wanda Imamu Abu Dawud ya wasaƙa shi, har yake cewa huwa ahabbu ilayya min Abi Bakar ibn Abi Shayba. Yace na fi son shi bisa ga Alhafiz Abubakar ibn Abi Shayba. Yace amma fil aqli was salah, amma ta ɓangaren hadisi ya ce Abubakar ibn Abi Shayba a Abubakarin aksaru hadisan wa afham. Abubakar ibn Abi Shayba ya fi fahimtar hadisi kuma ya fi yawan hadisai. Shi kuma wancan wajen tunani da hankali, kaifin basira, kamar kaifin tunani ya fi Ibn Abi Shayba. To Alhafiz yana cewa sikatun abidun. Kun ga babban malami ne kenan daga cikin malaman hadisi, yana cikin ɗabaka ta 10.
Dama ɗabaka ta 10 su ne malaman Ibn Majah ko?
Na'am.
Yace sana Waki, yace Waki'un ya ba mu hadisi, shine Waki'u bin al-Jarrah, wanda a cikin jana'izar aƙidar 'yan kogo har da tattaunawa game da wane ne Waki'u. Wannan maganar wadda suke sukar Waki'u da ita har suna cewa Waki'u bin al-Jarrah babban malamin hadisi, suna cewa zindiki ne. Shin menene walwalewar maganar? Idan suka baka maganar da suka kwakwabe ta, zaka ɗauke ta, zaka ɗauki Waki'u ba mutumin kirki ba ne. Amma na tabbata idan ka saurari karatunmu aka yi ɗaya da matsalar aka fitar da ita tiryan tiryan ka ji ta, za ka fahimci cewa ba su kusa abin da suke ba.
Na'am.
Waki'u babban malamin hadisi ne.
Na'am.
Sana Sufiyanu, shi kuma ce Sufiyanu bin Uyaina ya ba mu hadisi. An Suhail bin Abi Saleh, shi kuma ce daga Suhail dan Abi Saleh, wanda asalin sunan shi shine Abu Yazid Zakwan. An fahimta?
Na'am.
Sunan shi abin nan Abu Saleh ɗin Zakwan. Don haka kaga kenan Suhail bin Zakwan ko?
Na'am.
Domin Abi Saleh ba suna ba ne, ko ba haka yake ba? Baban Saleh. Don haka Suhail bin Zakwan As-Samman Abu Yazid Al-Madani, wanda malamai su yi maganganu game da shi. To a takaicen takaitawa dai Suhailu ana karɓar hadisan shi, sai dai wajen karɓar hadisan shi ana tsayawa a hankali a duba waɗanda suke iya tattacewa su suka fi cancantar su yi tu'ammali da hadisan Suhail bin Abi Saleh, irin su Imamul Bukhari, irin su Imamu Muslim da sauran huffazai daga cikin malaman hadisi. Domin akwai ɓangaren hadisan shi waɗanda ba a aiki da su. Yana cikin malamai waɗanda aka yi suka, wasu suka yi suka, wasu suka yi yabo. Ka samu littafin Alkamil fi du'afa'ir Rijal na Ibnu Adi, za ka tarar da cikakken bayani game da wannan marwaci insha Allahu ta'ala. Ana Abdullahi ibn Dinarin, shi kuma ya karɓo daga Abdullahi ɗan Dinar al'adawi, wanda an nemi shi alkunya da Abu Abdurrahman. Abdullahi ibn Dinar al'adawi al-Madani. Wannan babban malami ne, sika ne, malamai sun wasa shi babu ko shakka, ko babban malami ne, hafizi ne. Shi kuma ya karɓo an Abi Saleh, daga Abu Saleh Zakwan As-Samman al-Madani. Shi kuma an Abi Huraira, ya karɓo daga Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda.
Amin.
Ƙala Abu Huraira ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-imanu bid'un wa sittuna aw sab'una baban. Imani ƙofa 60 da wani abu ne ko 70 da wani abu. Kun gana akwai shakka 60 da wani abu ko 70 da wani abu ko?
Na'am.
To shakkar daga wa take? Malamai suka ce shakkar ta faru ne daga ɗaya daga cikin marwaita wannan hadisin. Domin hadisin ya zo cikin Bukhari, ya zo cikin wasu littattafai daban-daban kamar Sahihu Muslim da makamantansu, cewa al'imanu bid'un wa sab'una shu'uba. An gane?
Na'am.
Imani shu'uba wato reshe, ko mu ce ƙofa, mai amfani da kalmar ta ƙofa wadda ta zo cikin wannan hadisin, ƙofa 70 da wani abu ce. Idan an ka ce bid'un yana nuhin da bakin 73 zuwa 79. Ina fatar an fahimci wannan.
Na'am.
Ya zo a cikin ruwayar Muslim da ruwayar Abu Dawud da ruwayar Tirmizi da ruwayar Nasa'i cewa al'imanu bid'un wa sab'una. Sannan ya zo cikin wata ruwaya ta Bukhari al'imanu bid'un wa sittuna, afwan. Imani ainihin 60 da wani abu ne, yanki 60 da wani abu ne. Kun ga asali inda ruwaya take ko?
Na'am.
Wasu su ce 60 da wani abu, wata ruwaya kuma ta zo ta ce 70 da wani abu.
An gane wannan? Sai dai a cikin sahihaini ba baban suke cewa ba, shu'uba suke cewa. Cewa imani yanki, maimakon su ce ƙofa 70 da wani abu ko 60 da wani abu, sai su ce sittuna, waɗanda sun karoto da saba'una kuma shu'uba, reshi 60 da wani abu ne ko kuma reshi 70 da wani abu. Amma su kuma wasu sun ruwaito shi reshe 60 da abin nan, kamar yadda yake cikin wagarwa ya ƙofa ko ƙofa 60 da wani abu ne ko 70 da wani abu. To ya zo da shu'uba. An gane wannan? Don haka fal muradu bil babi huna ash-shu'uba, abin da albabu ke nufi na ash-shu'uba kenan, cewa imani reshi kamar icce ne wanda adda rassa ɗaya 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 har rassa 60 ko 70 da wani abu, da bakin da 3 zuwa da 9. To wasu malamai sun yi ƙoƙari sun fitar da duk waɗannan rassan sun kuma lissafa su. Akwai waɗanda suka same su reshi ɗaya ɗaya har reshi 69. Kaga sai zama kenan bid'un wa sittuna ko 60 da wani abu, wanda yana fara ana da 64 ko da 5 ko da 6 ko da 7 ko da 8 ko da 9. Wannan kalmar ta biɗa tana nuhin da 3 zuwa 9. To sun fitar da su har guda 69, wanda in kan lissafa sai a ce la yu'minu ahadukum, ɗayanku baya yi imani ko hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To wannan reshe na farko kenan, ka soma kanka abin da ka soma ɗan uwanka, shi a reshe yana cikin ɗaya ne daga cikin rasa imani. Sai ka ce na biyu, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi, an gane, min walidihi wa waladihi wa nasu ajma'ina ko, cewa sai annabi ya fi soyuwa gare ka bisa ga kowa. Son annabi kenan ka fifita shi sama ga kowa, shi ma rishi na daga cikin rasa imani. An gane? La yu'minu ahadukum, ɗayanku baya kasancewa mai imani hatta takuna hawahu, har sai son rayuwar shi ya kasance tabi'an lima ji'tu bihi, yana mai biya ga abin da na zo da shi. To kaga zuciyarka gaba ɗaya ta karkata duk abin da annabi ke so shi kake so, shi ma wani reshi na daga cikin rassan imani. To haka za a yi haka lissafa su 69, sai ka auna sai ka ga shan guda nawa gare ka kai. Idan ka ga guda nawa gare ka, kana iya buga shi by 100%, sai ka ga shan mi'a percentage na imanin ka kenan. An gane? Nan kana iya gano cewa yaya imanin ka yake, guda nawa gare ka cikin 69 ɗin nan. To za ka same su in ka kama lissafa irin waɗannan, ka kama lissafa irin waɗannan, in ka kama lissafa su, za ka lissafa su, za ka ga sun tashi annabi ya ambace su guda ɗaya ɗaya har guda 60 da nawa, guda 69. Imamul Baihaqi ya yi littafi mai suna Shu'abul Imani, Rasai Imani. Mujalladai ne, wannan mujalladi na farko ne, zai kai mujalladi 8. Yana kawo hadisai, yana bayani akan waɗannan shu'ab ɗin na imani, rasa-rasa, wannan rishi ga wannan rishin ga wannan rishin ga shi har lissafa su. Yana da kyau ka samu lokaci ko kuma wani ya samu alƙalami ko da da Hausa ne ya rubuta mana littafi a kan rassan imani, ya fitar da su kowannen su ga hadisansu, domin mutane su zanka auna imanin su, kaga shin wani mataki na imani kake bisa gare. Da mutane za su cika waɗannan matakan 69 na imani, da Allah ya zanka mana ruwa rani da damana. Kuma da wani bai ɗaukar makami ya kashe wani. Wallahi da ka bar sana'a ka hanya ka tafiyarka, sai ka je ka yi gida ka yi bacci, an jima ka dawo ka ga dawa dawa sun ka sayi, ka kwashi cinikinka da sauran abin da ya rage. Da za a cika waɗannan 69 ɗin, na tabbatar muku al'umma mu da za su cika waɗannan 69 da mun zama haka. Don haka magana mafi tabbatuwa al'imanu bid'un wa sittuna kenan, 60 da wani abu ne. An gane? To imani yanki 60 da ƙofa 60 da wani abu ko 70 da wani abu ne, sittuna aw saba'una baban. An gane? Yace adanaha, Mafi ƙarancinsu cikin waɗannan ƙofofin mafi kusancinsu, bi ma'ana aqrabuha manzila wa adwanuha miqdaran, wanda ita a ƙaramin ƙofa ko kuma shi a rishi wanda dama rishi na kusa-kusa da na nesa, na nesa ya fi ko? To wanda an mafi kusa-kusa, mafi typical ƙaramin kenan rishi daga cikin rassan imani, ya ce imadatul aza an tsariki shine kawar da cuta daga hanya. Imata yana nufin izala, kawarwa, ai izalatul abin nan aza, kawar da cuta an tsariki daga hanya. Ka ga cuta nan, ka ga wani dutse ko wata kwalba ko wata ƙaya ko wani abu mai cutar da mutane ka hanya, ka janye shi. Wanda in ka so ka zurfafa, ka zurfafa duk wani abu mai cutar da mutane ka hanya, to ka yi ƙoƙari ka kawar da shi. In haɗa kai za ku yi, ku zo ku kawar da wannan abin, ba sai gwamnati ta yi muku ba ko? Ku zo ku iske kwatami ga unguwarku ko ga wata unguwa, ku ga ya cika da ledodi, in ai damana ruwa za su kwanta su cutar da mutane, sai ku zo ku kwashe. Aikin gayya ya shigo kenan ko? Hanya ta lalace, mutane suna zuwa suna gwaram gwaram gwaram, ku gyara don Allah, ba don a biya ku ba. An fahimta? Ga abubuwa na waɗanda suke sauƙaƙa ma al'umma, waɗanda suke kyautatawa, ya zama ku haɗa kan ku riƙa aikata su. To cikin waɗannan rassan guda 79, 69, wannan shine adanaha, mafi kusancinsu. Wa arfa'uha, shi ko mafi ɗaukaka cikinsu, bi ma'ana mafi girma daga cikinsu, ƙaulu la ilaha illallah, cewa la ilaha illallah. Wannan kalma ce wadda duniya babu abin da ya nauyinta. Yinin kiyama za a kawo wani mai laifi, sai a riƙa ɗaukar littattafai ayyuka na yi sijillat, za a riƙa ɗauko su dab dab ana kifewa. Duk babbaƙon littattafai ne masu baƙin makari na laifi. Ya diba na ya ga littattafan shi sun yi kamar manyan duwatsu, ko ina sun tattara ko ina, ya dafe kai ya halaka. Duk wanda ke cikin farfajiyar kiyama ce wannan ya halaka. Sai a ce to ina, sai Allah ce ina kyawawan ayyuka ne, sai a zo da takarda, ga yar takarda kwara ɗaya nan kyawawan ayyuka ne suke. Sai a ce to a auna, sai a ɗauki miyagun laifukan na a aza bisa ga hannun sikeli ɗaya, sai a ɗauki takardar nan sai a aza bisa sikeli ɗaya, hannun sikeli ɗaya. Ana azawa sai a ga wannan takardar gaba ɗaya tarin jaye su gabaki ɗaya. Annabi ya ce me ke cikin wannan takardar? Shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To faɗar wannan kalmar shi an mafi girma. An gane? To har ɗan ƙarami daga cikinsu fa ba ƙaramin abu ne ba ga musulunci. Mu kiyaye, har ɗan ƙaramin babba abu ne mai girma ga Allah. Mu haɗa kanmu mu riƙa aikata waɗannan ayyukan, mu ga yadda alkhairi Allah bai tabbatuwa gare mu. Yace wal haya kunya shu'batun min al imani, ita ma reshe ce daga cikin imani. Kunya reshe ce daga cikin rassan imani, ka kiyaye. Wadda malamai suka ce kunya ta kasu kashi uku. Akwai kunya wajen aikata aiki na haram, ita wannan kunya ce wajiba. Ka ji kunyar Allah, ya za ka haɗu da Allah yinin kiyama. Ka ji kunyar ya za ka zo yinin kiyama cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi na kallon ka a ce wannan mazinaci ne. An gane? Ko Annabi na kallon ka a ce wannan aiko sallah bai ya Rasulullah. Ya za ka kalli Annabi, da wace irin fuska za ka kalli Annabi? Don haka ka ji kunyar Allah, sannan ka ji kunyan muminai su gane ka kana aikata wannan aikin. Domin muminai halifofin Allah na a doron ƙasa. Gawa aka wuce da ita, Annabi ya ce wajabat. Yadda ya ji ana ta yabo ana haɗin kai wane ne mutumin kirki, Allah ya karɓi abi ne, Allah ka gafarta mai, sai ce wajabat.
Aljanna ta wajaba ga wannan gawar. Ya ce ai kuwa halifofin Allah doron ƙasa, in kun yabi abu ku muminai, to ya yabi hauren Allah.
Allahu Akbar.
An fahimci wannan? Don haka ka ji kunyar idanun muminai wajen aikata miyagun ayyuka. Kada ka ni na buce fitila ta, to duk unguwar nan wani ka tsoro, wani ke mi? To yana cikin alama na rashin imani. Ya zan kana aikata aikin sabon Allah freely, baka kunya idon kowa. So kaga kunya wajen aikata aiki na sabo. Akwai kunya wajen aikata aiki wanda yake makaruhi. Shari'a ba ta son wannan aikin, illa dai bai da zunubi. To ka ji kunya aikata irin wannan aikin. An gane? Ka ji kunyar aikata irin wannan aikin. So ita wannan kunyan mandubi ce, abu ne da shari'a ke tsananin su. Za ka samu lada idan ka ji irin wannan kunyar na abu wanda yake makaruhi. Akwai abin da yake halal, ba fa wajibi ba. Kunyar abin da ka aikata wajibi wannan haramun ce, kunya ce haramtatta, ba kunya ba ce, rashin kunya ne. Kunyar aikata abin da yake halal, daga cikin abubuwan da aka halatta akwai abubuwan da ana iya barinsu. An fahimta? Yanzu an halatta mini in zo in shimfiɗa wundi ne in yi zaune ina tsaga rake ina sha, amma ina jin kunyar yanzu a zo a wuce a ce ai malam wane ne ga nan ya saki baki na ta wa yana, ko a ce wane ne dattijo, aka dibe wanga dattijo ya zo ya saki baki ya kai na ta shan rake haka cikin. An gane wannan? To irin wannan kunyar ita ma tana cikin abin da shari'a tana so. Kunya ce ta wadda yake kunya ce ta al'ada ta rayuwa. An halatta mini yanzu in ɗinka atamfa in sa ko? An halatta mini in sa coat da shirt, amma zani na masallacin juma'a in ba da sallah sai in sa da t-shirt ita in tsuke in hito in ce ku kalli irin wannan. Kun ga halal ne amma kuma a bashi don kunya ko? Yana zubar da muru'a idan aka ce za a ci gaba da aikata shi. To alhaya'u kunya shu'batun min al-imani, wani reshi ne daga cikin imani. Wanda duk ya saki kunya bai da ya saki wani reshi na imani. Don haka sai ka yi ƙoƙari ka yi ta sanin waɗannan rassan na imani har ka san su, sai ka riƙa auna kanka kullum, ka riƙa wa kanka hisabi kullum. An gane? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Amin.
Ana nuna mini lokaci tun ɗazu. Insha Allahu ta'ala sai zuwa ranar Laraba za mu haɗe domin ci gaba da wannan muhadarar.
Allahu Akbar.
Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu tafarki wanda yake madaidaici. Allah ya zauna muna da al'umman mu lafiya. Waɗannan fitintinnun da sace-sacen mutane da makamantansu, Allah ya muna maganinsu. Allah ya muna maganinsu. Allah ya ba mu arziki mai yawa mai amfani. Allah ya ba mu ikon bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rinjayar da mu akan maƙiyanmu. Allah ya rinjayar da mu akan maƙiyanmu. Mara lafiyar mu da ke asibiti, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suke gida su ma mara lafiya, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiyar, Allah ya ƙara musu lafiya. Ga baki ɗaya ya ba mu ikon yin aiki da lafiyar mu bauta ma Allah. Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.